Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokacin. Ga labaran al'umma. Farko ga muhimman kanunsu. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Huriyya Dauda Lawal, ta gudanar da bada tallafi a ƙananan hukumomin Shinkafi da Zurmi ga mabukata domin rage raɗaɗin talauci. Shugaba Tinubu ya kau da kai daga mawuyacin halin da 'yan Najeriya ke fuskanta. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta kama shugaban ƙungiyar ƙwadago, Joe Ajaero. Gwamna Aliyu na jihar Sokoto ya yi alƙawarin zaɓen ƙananan hukumomi na gaskiya a jihar. Hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya, NEMA, ta ba da shawarwari kan yadda za a kare matsugunin zama daga ambaliyar ruwa. Harin Isra'ila ya kashe ma'aikatan lafiya a Lebanon. Ga cikakkun labarun. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Huriyya Dauda Lawal, ta ƙaddamar da rabon shinkafa da kuɗi naira 20,000 a garin Shinkafi da Zurmi ga mabukata. Ta yi kira ga waɗanda suka amfana ga tallafin, tana cewa.
Gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ta damu akan halin da mutanen wannan jiha suke ciki, tare da gudanar da ayyuka na alheri da yake yi a kowane lungu da saƙo a cikin jihar, da kuma ma'aikatar zakka da waƙafi. Domin yin hakan ne a wannan rana muka zo nan don raba tallafin abinci da kuɗi naira 20,000 saboda sanya farin ciki ga al'ummarmu ta wannan jihar. Bari in yi amfani da wannan dama domin ƙara kira ga mata, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, manoma da makiyaya da su tallafa wa wannan hukuma tare da ƙananan kwamitin masarautar jiha.
Taron ya samu halartar shugaban hukumar zakka da waƙafi na jihar Zamfara, Sheikh Imam Ibn Umar Kanoma, da sakataren hukumar, Alhaji Habib Balarabe Zawiya Gusau. Shugaban hukumar zakka da waƙafi ya yi kira ga al'ummar musulmi da masu hannu da shuni da su ba da zakka da waƙafi. Daga ƙarshe ya yi godiya wa gwamnatin jihar Zamfara a kan gudunmawar da take ba hukumar.
Abu na farko, shi addinin Musulunci addini ne na taimako da jinƙayi da agaji da 'yantar da wanda a cikin mawuyacin hali da ciyar da abinci da ba da magani da dukkan wani abu wanda aka ce ma tallafi da ihsani. To wannan addini namu yana daga cikin abin da ya kunsa yin wannan. Shi yasa Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta zakka, kuma ya shar'anta a kafa hukuma ta zakka, a karɓi zakka daga mawadata a baiwa mabukata. Ita zakka tana magance talauci da fatara. Zakka in an tsaye da ita da Allah ya ce, tana tabbatar da wadata a cikin al'umma, domin ita ɗaya ta kai ga wani haƙƙi wanda Allah ya ce a cire daga cikin dukiya, waɗanda ya ce a ba haƙƙin nan sai an je an biɗo su ma in babu su. Muna roƙo ga Allah ya kawo mana sauƙin matsalolin rayuwa. Muna roƙo ga Allah ya ba mu aminci, ya ƙara saukan mana da amincin da zai sa a yi noma, a yi kiwo, a yi sana'o'i, a gudanar da abubuwa. Manufofin shugabanninmu na alkhairi, wato tun daga shi mai daraja gwamna da masu taimaka mashi, to manufofinsu na alkhairi Allah ya tabbatar musu. Da duk wani bawanka mai manufa ta alkhairi ta jinƙai da taimaka ma bayinka, Allah muna roƙo ka ƙara taimaka musu.
Jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS sun kama shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya, Joe Ajaero. Majiyoyin tsaro sun bayyana cewa Ajaero, wanda a halin yanzu yake a hedikwatar 'yan sandan sirri da ke Abuja, an kama shi ne a sanyin safiyar Litinin. Ɗaya daga cikin majiyoyin da ke da masaniya kan labarin ya shaidawa manema labarai ne cewa an kama shi ne bisa zargin tallafawa da ba da kuɗaɗen ta'addanci, bisa zargin da 'yan sandan suka yi masa a baya. Gwamna Ahmad Aliyu na jihar Sokoto Ya buƙaci da jam'iyyar PDP da ta janye matakin da ta ɗauka na ƙauracewa zaɓen ƙananan hukumomi da aka shirya gudanarwa a ranar 21 ga watan Satumba mai zuwa. Ya yi wannan kiran ne a lokacin da yake jawabi ga magoya bayan jam'iyyar APC daga ƙananan hukumomi takwas na shiyyar Sokoto ta Gabas da suka yi dandazo a Goronyo domin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen jam'iyya mai mulki. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim na ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Gwamnan ya ce tsohuwar gwamnatin PDP ce ta naɗa shugabannin hukumar zaɓen jihar ta SIEC, kuma ban saɓa wa wannan tsarin ba. Kamar yadda wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na gwamnatin Abubakar Bawa ya fitar a ranar Lahadi da ta gabata, ya ce akwai mamakin dalilin da ya sa PDP ke tsoron shiga zaɓen da hukumar SIEC za ta shirya. Gwamna Aliyu ya tabbatar wa 'yan adawa a jihar cewa SIEC a ƙarƙashin gwamnatinsa za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi na gaskiya da gaskiya. Ya ƙara da cewa manoman jihar sun ci gajiyar takin zamani kyauta, maganin kashe ƙwari da sauran kayayyakin amfanin gona a wani ɓangare na sahihan matakan bunƙasa noma a jihar. Aliyu ya ce an samar da fitilun titi masu amfani da hasken rana da yawa, ayyukan tituna da dama, kuma ma'aikatanmu suna karɓar albashi daga ranar 19 zuwa 20 ga wata, saɓanin yadda aka samu a gwamnatin da ta gabata. Shi ma da yake jawabi, jagoran jam'iyyar APC a jihar, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, ya bayyana siyasa a matsayin hidima ga jama'a, ya kuma yaba wa Gwamna Aliyu bisa kawo sauyi a jihar cikin shekara ɗaya kacal. A nasa jawabin, mataimakin gwamnan jihar Idris Muhammad Gobir ya tabbatar wa al'ummar yankin Sokoto ta Gabas cewa gwamnati mai ci tana aiki ba dare ba rana domin kawo ƙarshen 'yan fashi a shiyyar. A cewar gwamnatin jihar na ƙara ɓullo da wasu matakai domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar. Khadija Sani Ibrahim, labaran al'umma.
Hukumar Ba da Agajin Gaggawa ta NEMA a Najeriya ta sanar da irin matakan da mutane za su iya ɗauka don kare afkuwar faɗawa ƙangin ambaliyar ruwa a yankunan da aka yi hasashen za su iya fuskantar wannan ibtila'in. A ƙarshen makon da ya gabata, NEMA ta yi hasashen yiwuwar afkuwar ambaliyar ruwa a wasu jihohin da ke tsakiya da kudancin Najeriya. Cikin wata sanarwar da ta wallafa a shafinta na Facebook, hukumar ta NEMA ta ce cikin makonni masu zuwa jihohin Benue, Kogi, Anambra, Delta, Imo, Rivers, Bayelsa za su fuskanci mamakon ruwan sama. Hakan ya sa hukumar ta yi kira ga hukumomin jihohi da al'ummominsu da su zauna cikin shiri tare da ba su shawarwari kan matakan da za su iya ɗauka kafin afkuwar ambaliyar ruwan. Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV, amma kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, bari na tuna muku da muhimman kanunsu. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Huriya Dauda Lawal, ta ƙaddamar da ba da tallafi a ƙananan hukumomin Shinkafi da Zurmi ga mabuƙata domin rage raɗaɗin talauci. Shugaba Tinubu ya kau da kai daga mawuyacin halin da 'yan Najeriya ke fuskanta. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta kama shugaban ƙungiyar ƙwadago Joe Ajaero. Gwamna Aliyu na jihar Sokoto ya yi alƙawarin zaɓen ƙananan hukumomi na gaskiya a jihar. Hukumar Ba da Agajin Gaggawa ta Najeriya NEMA ta ba da shawarwari kan yadda za a kare matsugunan zama daga ambaliyar ruwa. Harin Isra'ila ya kashe ma'aikatan lafiya a Lebanon. A dakace mu.
Sunana Rabi'atul Adam, wacce za ta rinka gabatar muku da shirin kula da lafiya. Shirin kula da lafiya shiri ne da zai rinka zuwar muku a duk mako-mako. Ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za a kuma maimaita a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na safe. Gani yadda cututtuka suka addabi al'ummarmu, musamman ƙasarmu ta Najeriya, Shi yasa tashar Al'umma TV ta ƙirƙiro muna da wannan sabon shiri na kula da lafiya. Shirin kula da lafiya zai rinka gayyato muku ƙwararrun likitoci kuma masana harhaɗa magunguna domin a tattauna da su game da cututtukan da suke damun mu. Me yake kawo cutar? Wace hanya za a bi domin ganin an magance ita cutar? Duka wannan a cikin shirin kula da lafiya daga nan gidan talabijin na Al'umma TV. Al'umma TV, na gari na kowa.
Barkanmu da dawowa. A ƙoƙarinsa na taimakon marayu a ɓangaren kwamitin su da ganin sun samu ilimi mai nagarta na zamani da addini, Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, ya ɗauki nauyin wasu marayu sama da 100 waɗanda suka gama firamare za su shiga sakandare a jihar. Malam Gambo Garba Muhammad, shugaban makarantar marayu na Damaturu, kana shugaban kula da gidan marayu na jihar Yobe, na daga cikin waɗanda suke ƙoƙarin shirya marayun don ganin an kai su makarantar da ke garin Kano. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Malam Gambo Garba Muhammad da ke zama shugaban kula da gidan marayu na Damaturu a jihar Yobe ya ce babu shakka mai girma gwamna ya yi ƙoƙari kwaran gaske da ya ɗauki nauyin marayu 100 a kai su makaranta a Kano. Wannan abin a yaba ne.
Sakamakon cewa ba roƙa muka yi ba, kuma ba wani rubutu muka yi na neman tallafin a zuwa a ɗauki waɗannan yara a kai su makaranta ba. A gashin kansa shi mai girma Honorable Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, ya yi yunkuri daman waɗanda muke kiran shi maji daɗin marayu, ya yi kara kansa ya turo wakilansa domin su zo su ji ra'ayinmu dangane da niyyarsa na tura ainihin yara da suka kammala karatun firamare zuwa ainihin babban birnin jihar Kano domin su kara karatu na gaba da firamare. Gaskiya wannan labari ya zo mana cikin farin ciki domin ya zo a daidai lokacin da yara suka kammala karatunsu na firamare kuma suna neman su wuce gaba bisa ga dokoki na irin wannan makaranta namu, cewa lalle waɗannan yara idan suka kai irin waɗannan matsayi, to lalle za a yaye su kuma a nemi waɗansu ƙanana. To wannan abin ya zo mana a daidai, wanda kuma gaskiya mun yi farin ciki sosai.
A ɓangare guda, Alhaji Ibrahim Iro Kalallawa da ke zama shugaban ƙungiyar marayu ta jihar Yobe ya yi kira ne ga masu hannu da shuni da su koyi da mai girma gwamna na irin tallafawa marayu da yake ba dare ba rana.
Saboda haka muna gode masa, muna gode wa Allah da ya halicce shi ya ɗora shi akan wannan turba, ba wayansa ba, ba dabararsa ba, ba iyawarsa ba, Allah ne ya taimake shi kuma ya raya shi akan haka. Allah kuma ya buɗa masa ƙirjinsa, ya buɗa masa dabarunsa da hankulansa da dukkan abin da yake na alkhairi.
Malam Haluru Abdullahi ɗaya ne daga cikin masu kula da gidajen marayun, ya yi ƙarin haske.
Muna cewa yara 10 ne ko 20 za a ɗauka, sai muka ji an zo ana faɗin maganan 100 da to wannan ya faranta mana ciki sosai, ya sa mun yi farin ciki sosai kuma mun ji daɗi, kuma ya sa an yi wa shi mai girma gwamna addu'a a wannan makaranta. Tun daga lokacin da muka samu wannan labari ake ta addu'a har zuwa yanzu da ya ba da wannan gudunmawa a wannan yara marayu. Allah maɗaukin sarki ya saka mashi da alheri, shi ma Allah Ubangiji ya sa ya gama lafiya, kuma Allah ya sa wayanda suke taimaka masa da wayanda suka yi initiating wannan al'amari, Allah ya saka musu da alheri.
A ɓangare guda, Malama Hawa Idris ta ce ya kamata al'umma su rinka siyan aljanna wurin tallafawa marayu.
Wayanda za su rinka fito da irin wayannan ayyuka, don gaskiya wannan makaranta da aka kai su sai wane da wane. Samun admission din makarantar ma sai mai ido da kwalli, wanda makaranta ne wanda duk yaron da ya shiga ya fito dai zai fito da ilimin addini da kuma ilimi na zamani. So gaskiya muna ƙara godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Su ma wasu daga cikin marayu ɗaliban da aka ɗauka domin a kai su Kano mutum 100 ga yadda suke cewa.
Gode, mun gode, ba abin da za mu iya cewa sai dai mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya mun ji daɗi sosai kuma muna fata Allah ya sa shine alkhairi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa wannan shine hanyar su na shiga aljanna.
Ƙarshen rahoton kenan, Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Kamfanin mai na NNPC ya yi iƙirarin samun riba mafi tsoka na tiriliyan 3.300 cikin shekara guda. Sai dai kuma mako guda da wannan iƙirarin, kamfanin mai na NNPC ya ce ana bin kamfanin bashin da ya fi ƙarfin shi. Wakilinmu daga jihar Bauchi, Bello Ɗan Hajiya Misau na ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Za dai a iya cewa ana kukan targaɗe ne sai ga karaya, yayin da al'ummar Najeriya ke kokawa dangane da tsohon farashin man fetur da kamfanin man fetur ɗin ta ƙasa wata NNPCL ta yi, wadda 'yan Najeriya ke bayyana cewar shine ma ummul aba'isin tashin kayayyaki a Najeriya, sai gashi kuma farashin ya sake tashi. Ko yaya masu amfani da man fetur ɗin suka ji da sabon farashin? Malam Jamilu Hashidu wani direba ne ɗan jihar Gombe, ya kuma bayyana mana ra'ayinsa dangane da sabon farashin da cewar.
Mu daman aikin mu kenan, motocin mu J5 wanda muke aiki da shi. Gaba ɗaya yanzu inda zaka je ka neman kayan ma ya zama aiki, mutane ba kowa ke yadda ba kayan ba, saboda expensive ɗin abubuwan gaba ɗaya ya canja. Ya kamata su tausaya talakan Najeriya, dan mafiya yawa talakan Najeriya wallahi suna cikin halin haɗulayi wallahi. Tsadan man nan ya riga gama canja komai wallahi. Duk abun da ka taɓa wallahi ya canja.
To ko hakan ya sa an ƙara kuɗaɗen mota ne?
Mai gida, kuɗaɗen mota kusan ninkawa aka yi, shi yasa kayan baya ɗaukuwa. Saboda mutum ne ya riga ya saba da ɗauki kaya, aka ɗauka mar kaya a 80,000 ko 70,000. Kai kuma yanzu 80,000, 70,000 ɗin ba zai siya ma man da zaka je wannan garin ba.
Ibrahim Muhammad Waziri wani mahayin babur ne a nan jihar Bauchi da ya ce tsadar man fetur ɗin kan iya janyo tsadar kayayyakin abinci a halin yanzu.
Ta inda tsadan mai ya shafi tsadan abinci shine, misali yanzu ni ɗan kasuwa ne, zan je Kano in saro kaya, kuɗin mota ya tashi a sakamakon tsadan man fetur. Idan na je Kano kuma na sayo kaya, abin da mai mota ya ɗora min akan kowane paket, to dole ni ma na zo na baza akan a doron kasuwa, sai na fidda gurbin wannan kuma sai in lalumi abin da zan samu na taliya ciyar da gidana.
Malam Badamasi Ibrahim wani direba ne daga karamar hukumar Darazo da ya ce har yanzu ba su samu daidaito tsakaninsu da fasinjojin mota ba.
To, an ƙara ma yawanci fasinjan ba a samun kuɗin a wurinsu.
To ya batun tafiye-tafiye, an rage tafiye-tafiye ko kuma har yanzu ana nan?
Gaskiya da yawa in ba ta kama ba hakura ake kawai, sai dai waya ta gamsar da.
Ana dai samun litan man fetur ɗin akan naira 880 zuwa 1,000 da naira 50 har ma da 1,100 a wasu gidajen man. Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello ɗan Hajiya Misau, labaran.
Rundunar Sojin Najeriya ta musanta rahotannin kafafen yaɗa labarai na baya-bayan nan da ke nuna cewa jami'anta sun yi murabus daga aikinsu ne saboda cin hanci da rashawa da rashin ɗa'a da kuma rashin walwala. A makon nan ne dai wasu kafofin watsa labaran Najeriya suka naƙalto wani rahoto da ke nuna yadda sojoji fiye da guda 1000 suka yi murabus bisa zarge-zargen rashin jin daɗin aiki da rashawa da cin hanci da yi wa aikin katutu. Ƙungiyar Kare Haƙƙoƙin Tattalin Arziki SERAP ta buƙaci da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da matsayinsa da nagartaccen ofishinsa wajen umartar da kamfanin man fetur da ya gaggauta sauya ƙara farashin man da ya yi ba bisa ƙa'ida ba. Wakilinmu Imrana Bashir Sanda na ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
A wata sanarwar da mataimakin daraktan hukumar Kolawole Oluwadare ya fitar a ranar Lahadi, SERAP ta kuma buƙaci Shugaba Tinubu da ya umarci Babban Lauyan Gwamnatin Tarayya kuma Ministan Shari'a Mr. Lateef Fagbemi SAN da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa da suka dace su binciki zargin cin hanci da rashawa da kuma rashin gudanar da ayyukanta a NNPP, ciki har da kashe dala miliyan 300 da aka bayar na kuɗin ceto daga gwamnatin tarayya a watan Agustan shekarar ta 2024 da kuma bashin dala biliyan 6 da take bin masu samar da man fetur duk da cewa ta gaza tura kuɗaɗen man fetur zuwa baitulmalin ƙasar. SERAP ta ce waɗanda ake zargi da aikata almundahana a NNPP su fuskanci shari'a kamar yadda ya dace, idan akwai isassun shaidun da za a amince da su, sannan a ƙwato duk wani abu na cin hanci da rashawa gaba ɗaya. Hukumar ta ce ƙarin farashin man fetur ya zama wani babban keta ga lamunin shari'ar mulki da kuma haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa. Imrana Bashir Sanda, labaran al'umma.
Ma'aikatar Lafiya ta ƙasar Lebanon ta faɗa a ranar Asabar cewa ma'aikatan jinya uku ne suka mutu, biyu suka jikkata a wani harin da Isra'ila ta kai A lokacin da suke ƙoƙarin kashe wuta a garin Farun da ke kudancin ƙasar. Sanarwar da ma'aikatar ta fitar ta ce sojojin Isra'ila sun kai hari kan wata tawagar jami'an tsaro na farin kaya na ƙasar Lebanon a lokacin da suke ƙoƙarin kashe wutar da ta tashi sakamakon hare-haren baya-bayan nan da Isra'ila ta kai da jiragen sama. Rundunar sojin Isra'ila ta bayyana cewa dakarunta sun kai hari tare da fatattakar 'yan ta'adda na ƙungiyar ta'addanci ta Amal da ke aiki a cikin wani sansanin soji na ƙungiyar Hezbollah a yankin Farun da ke kudancin ƙasar Lebanon. Firaministan ƙasar Lebanon Najib Mikati ya yi Allah-wadai da harin da cewa ya saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa, ya kuma ba da sanarwar wani taron gaggawa a ranar Litinin tare da jakadun ƙasashen Yammaci da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa domin magance tashe-tashen hankulan da ake ci gaba da yi. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu, amma kafin na yi sallama da ku, bari na ƙara karanto muku muhimman kanunsu. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Huriya Dauda Lawal, ta ƙaddamar da ba da tallafi a ƙananan hukumomin Shinkafi da Zurmi ga mabuƙata domin rage raɗaɗin talauci. Shugaba Tinubu ya kau da kai daga mawuyacin halin da 'yan Najeriya ke fuskanta. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta kama shugaban ƙungiyar ƙwadago Joe Ajaero. Gwamna Aliyu na jihar Sokoto ya yi alƙawarin zaɓen ƙananan hukumomi na gaskiya a jihar. Hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta ba da shawarwari kan yadda za a kare matsugunan zama daga ambaliyar ruwa. Harin Isra'ila ya kashe ma'aikatan lafiya a Lebanon. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu. A madadin waɗanda suka shirya labaran, sai ni da na karanto, Hamida Abubakar Ɗan Sadau, ke cewa da ku bisalam.